الله الرحمن الرحيم، وأصلي وأسلم على أسعد الأنبياء وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، ‘yan uwana masu kallona da saurarona, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a karo na biyu a wannan gidan TV na Salam TV Nigeria, wanda ni Bashir Salisu Mu'az Gadon Kaya nake gabatarwa. Za mu ɗora a inda muka tsaya a wancan zama, shine irin dama muna magana ne akan mace ajiya da yau. Mace ajiya da yau, irin mu'amala da 'ya'ya mata suka fuskanta ake musu a al'ummatai da suka gabata, da kuma irin gata da musulunci ya musu, da ja a jiki da ya musu, da karrama su da yi. Mun faɗi cewa kafirai da 'yan jahiliya suna fifita 'ya'ya maza akan 'ya'ya mata. Hakan ya jawo har suna wulaƙanta su, suna musguna musu, suna cin gadon su maimakon su su ci gado, ta yadda mutum ma zai iya cin gadon matan mahaifinsa. Ma'ana, da zarar an ce mahaifinsa ya rasu, da ya zo ya cilla musu mayafi ko abin da ya kama da wannan, sai dai mace ta kama kuka tana ihu cewa kashinta ya bushe. Don haka dole sai ya aure ta. In ya ga dama ya sayar da ita, in ya ga dama ya ba da ita kyauta, in ya ga dama ya mayar da ita matarsa. Wannan duk mata sun fuskanci wannan ada. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha. Ya ku waɗanda suka yi imani, bai halatta gare ku ba, haramun ne ku dinga gadan mata alhalin ba sa so. To wannan asali ba sa son ne, to ta iya yiwa wata tana so, to ko tana so ba haram ne, ba kyau, haram ne, Allah ya haramta, ba bai dace ba. To a gaban mu ta kusan bakwai shine irin yadda ake wulaƙanta su, ake muzanta su. Shine wannan abin da na faɗa, mace ba ta da kataɓus, ba abin da za ta zo da shi a karɓa, kuma idan ta zo da shi za a yi watsi da shi, za a kyare ta, za a hantare ta. Sannan kuma sukan mu'amalance ta, musamman lokacin da take al'ada, lokacin take period, da ta iriyan mu'amala. Yanzu 'yan mishan wa nasara kenan, saboda kazanta su, za su mu'amalanci mace a irin mu'amala da take da za su yi mata a lokacin tsarki, za su kwanta da ita, za su yi komai. Kaga wannan akwai musgunawa, akwai cutar da ita ya macen. Sannan su Yahudu za su cilla ta can daji, su kora ta kai ka ce wata 'yan maraka ko wata dabba. Yayin da ta tsarkaka sai ta dawo gida, su ci gaba da mu'amala da ita, idan ma Allah ya taimaka ta tsira da irin binnewa da musgunawa da suke mata. 'Yan jahiliya kuma abin da suke mata shine wa izal mau'udatu su'ilat. Allah subhanahu ta'ala ya bayyana, malaman tafsiri da hadisan manzo Allah sun bayyana mana cewa hattana abubuwan da ya faru a jahiliya, sai Allah, daga cikin abubuwan da Allah subhanahu ta'ala zai kama waɗanda suka aikata su da mummunan laifi da kuma ukuba wadda take mai girma, shine bizne 'ya'ya mata da turbiɗe su a cikin ƙasa bayan an haife su da ransu. Allah ya ce wa izal ma'udatu su'ilat, Allah zai bi mata hakkinta kenan. Bi ayi dhanbin qutilat, dan me aka kashe ta, dan me aka kashe ta, aka turbuɗe ta a cikin ƙasa? Wannan abin ya munata, ya yi muni ƙwarai da gaske. To wannan duk yana cikin mu'amala da 'yan jahiliya suke. Kiristoci mun ji me suke wa mace, wannan akwai wulakanci, akwai musgunawa a ciki. Mun ji yadda Yahudawa suke, za su kora ta daji kai ka ce dabba ce. Mun ji kuma yadda 'yan jahiliya suke, za su dinga binne ta, suna wulaƙanta ta bayan ma Allah ta fara girma. Allah ya dan labarta mana wannan a cikin Qur'ani, yake cewa: iza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Idan aka yi wa dan ɗaya daga cikin su bishara da ya mace, dhalla wajhuhu muswaddan, zai yi ni zai ɗebi lokaci da awanni, muswaddan, fuskarsa ta yi baka kirin saboda mummunar bisharar da aka yi masa. Wa huwa kadhim, yana cikin kunci, yana haɗiye rai. Ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab, shin zai ci gaba da riƙe wannan ya ne a cikin wulakanci da kaskanci, am yadussuhu fi turab, ko kuma zai turbude ta ne a cikin ƙasa? Allah ya ce ala sa'a ma yahkumun, tir Allah wadaran wannan hukunci da suke yi. To wannan shine abin da 'yan jahiliya suke. Amma da musulunci ya zo, me yawa ya mace? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce isna'u kulla shay'in illa nikah. Ita ya mace yayin da take al'ada ko jini na haiba, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce miji zai yi komai da matarsa.
Sai dai aure ne ba za a yi ba, sai dai kwanciya aure ne ba za a yi ba, amma za su kwanta shimfiɗa ɗaya, za ta dafa masa abinci, za ta yi masa kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan kwanta a cinyar Nana Aisha radiyallahu anha ya karanta Qur'ani, kuma tana da haila. Wani lokacin da ya ce ta miƙo masa wani abu, sai ta ce ai haida take. Sai manzo Allah ya ce ai haila ki ba a hannunki take ba. Kaga ya kusanto da ita, sabanin abin da Yahudawa suke yi. Sannan kuma bai ja ta a jiki ba irin yadda Nasarawa suke yi, su kwanta da mace su alaka aure da ita komai su. Ina fatan mun gane. Kenan kamar Allah subhanahu wannan yana nuna mana cewa ishara zuwa ga faɗin Allah subhanahu ta'ala wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, mun sanya ku ku zama al'umma wadda take tsaka tsaki. Ina fatan mun fahimta. Gaba na kusan takwas kenan shine mace, asalin ya mace tana da karamci, tana da kima, tana da karamci, tana da kima. Allah ya ce wa laqad karramna bani adam, kuma ya mace tana cikin 'ya'yan Adam alaihi salam. Dan haka bai kamaci musulmi ba kyamata ya mace, wanda idan mun zo muna bayani akan wannan topic da wannan maudu'i za a fahimci cewa lalle ya mace a ba a roƙi Allah ya ba da ita ne. Ya mace ba abin watsi da ita ba ne ba ko abin da ya kusa da haka. Sannan gaba ta tara za mu bayani akan yadda Allah subhanahu ta'ala ya girmama matsayin ɗa namiji, ma'ana ya fifice shi akan ya mace. Allah subhanahu ta'ala ya ce arijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Allah subhanahu ta'ala ya ce maza sama suke da mata kuma su ne jagororinsu. A rijalu qawwamuna 'ala nisa, saboda fifiko da falala da Allah ya yi wa 'ya'ya maza wadda ta ɗarta 'ya'ya mata. Allah sai ya bayyana mana daga cikin fifikon, sai ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma abin da suka ciyar na dukiyarsu, saboda namiji shine mai bayarwa kullum, shi bani bani ake masa, kuma kullum shine mai bayarwa. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya ƙara tabbatar da haka ta hanyar hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla, hannun da yake sama shine mafi alkhairi da hannun da yake ƙasa. Kullum miji zai bayar, sai mace ta tsuguna ta karɓa a matsayinta na uwa 'ya'yansa, kuma ta karɓa ta yi wuce fane ta abubuwan da suka kamata. Tau an ce a rijalu qawwamuna 'ala nisa, sannan kuma a wasu wuraren an nuna matsayi na 'ya mace. To shin wane ne yafi? Mace ce ta fi ɗa namiji ko kuma namiji ne zai yafi ya mace? Na yi tambayoyi da yawa, na ba da takardu, na yi tasa-tasai a cikin ɗalibai a makaranta, a makarantu daban-daban, wasu a rubuce, wasu da baki. Shin cewa yanayin jawi da yanayi society namu na al'ummanmu, shin a tunanin ɗaliban me kuka ganin mahaifa ko kuma iyaye sun fi so, 'ya'ya mata suka fi so ko 'ya'ya maza? Wanda result ɗin da na fita da shi kusan magana ta gaskiya, masu son 'ya'ya maza sun ɗan ɗari waɗanda suke son 'ya'ya mata. Wanda idan mun zo bayanai zan faɗi irin result ɗin da kuma adadin percentage na mutane da aka samu a kowane ɓangare da kuma dalilan kowane ɓangare. Da haka ɗa namiji Allah subhanahu ta'ala ya fifice shi ta wasu ɓangarori kamar yadda na faɗa a wancan zama. Haka ya mace akwai abubuwan da Allah ya fifice ta da shi wanda ba ta yi. Sannan a maidanul amal, a fili na biyayya ga Allah subhanahu ta'ala, ba wanda ya fi wani. Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi wani a wajen Allah subhanahu ta'ala shine wanda ya fi tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani fifiko tsakanin baki da fari, tsakanin dogo da gajere ko abin da ya kama da wannan, sai da tsoron Allah, sai da tsoron Allah. Don haka abin da ya kamata ɗa namiji ya dage da shi shine fifici koma waye kuma koma wace ce, don ya kare mata shalalleku wajen tsoron Allah subhanahu ta'ala. Wannan shine abin da ya kamata kowanne tsakanin ɗa namiji da ya mace su fahimta. Faɗan ya fi ƙarfin wai ka zo kana cewa wai namiji shi ya fi koma, a'a, me ake buƙata ka sauke na haƙƙi da wajibi da Allah subhanahu ta'ala ya ɗora maka. Sa'anan za mu tattauna Akan irin mataye da tarihi ya sajjala su, ma'ana tarihi ya rubuta su, kuma Ƙur'ani ya faɗe su, hadisai suka faɗe su, da irin gudunmawa da suka ba wa musulunci. Kaɗan daga ciki, Maryam alaihassalam, mahaifiyar Annabi Isa. Ka duba, har sura ce guda saboda walittaka Allah ya mata a cikin Ƙur'ani, Suratu Maryam, wanda akwai annabawan da ba su da sura, ba don tafi annabawan matsayi ba, amma dai kama sunanta a cikin Ƙur'ani ƙarara da kuma sawa wata sura sunanta, wannan ya nuna cewa tana da karama, tana da mutunci, tana da kima, tana da falala da yawa. Kuma in ban da ma tunani irin na waɗanda ba su shigo musulunci sun ɗanɗani zaƙinsa ba, ita wannan macen fa ita ce mahaifiyar annabawa, wanda ba wani addini da ba su da wani annabi da suke girmama, amma musulunci kowane addini muna girmamawa. To matan nan su suka haifi dukkanin annabawa, kuma matan nan su ne dai 'ya'yan mazan, kuma su ne matayen mazan, kuma su ne abokanan shawaran mazan. Ina fatan mun fahimta. Don haka mata suna da falala ƙwarai da gaske. Ga matar Fir'auna, imra'atu Fir'aun. Allah ya subhanahu wa ta'ala ya ce: daraballahu mathalan lillazina amanu imra'ata fir'auna idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa 'amalihi wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Wannan waliyya ce, tana da karama, tana da fifiko, ta ɗar mijinta, duk da ya fita mulki, ya fita matsayi a duniya, amma kuma ta ɗare shi, ta yi masa nisa. Sannan kusan waɗannan su ne manya-manyan topic da za mu tattauna a kansu lokaci bayan lokaci. Fatan mu Allah ya mana jagora, Allah ya mana goma ta gamdagatar, ya taimaka mana, ya tallafa mana a wannan. Akwai darakta na shi wannan gidan talabijin, wanda shine Ibrahim Yahaya, Allah ya saka masa da alkhairi a madadinsa, da kuma PD DOP, shine kamar ciyaman kenan, cameraman kenan, cameraman na shi wannan gidan talabijin na Salam TV, shine Aminu Ibrahim Umar Abu Ibrahim, a madadinsa, da kuma edita shine Usman Ibrahim Datti, da kuma wanda yake kula mana da haske shine Abdul Fata Audi Tsanyawa, da kuma ni wanda na gabatar da wannan shiri, Bashir Salis Mu'az Gadon Kaya, nake mana fatan alkhairi. Allah ya amfanar da mu abin da muka saurara, kurakuran da muka yi a ciki kuma Allah ya mantar da musu, ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.